In ya shiga ya ganka, kuma in ya shiga za ka karɓi kuɗi a hannunsa, to baka tuna wannan ofis ɗin da Allah ya baka. Jama'a mun fahimta? To ka ɗauki wannan misalin akan komai. In ka ga mutum yana bid'a, bai kalli sunna ba. Idan ka ga mutum yana bid'a, wallahi bai kalli sunna ba ne. Wallahi ko a ido aka ajiye bid'a da sunna, sunna ya kamata ka ɗauka. Saboda albarkata, saboda tsaftanta. Ga Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, kun tuna kissar matan nan da ake ce mata Bilkis. Lokacin da Annabi Sulaiman ya tura mata takarda wasiƙa su zo su musulunta, sai ta yi shawara da manyan ministocinta da manyan jami'an gwamnatinta. Qalat, ta ce, ya ayyuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim. Ta ce, ya ku manyan mutanen gwamnati na, inni ulqiya ilayya kitabun karim, an jefo mini wata leta mai daraja. Innahu Sulaiman, letar daga Sulaiman ne. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma an fara letar ne da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Me ke cikin letar? Annabi Sulaiman kawai ya rubuta, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, kar ku mun tsaurin kai, ku zo kawai ku musulunta. Kawai iya abin da ya rubuta. Jama'a mun fahimta? Ya ayyuhal malau, sai ta ce, ya ku mutane na, aftuni fi amri, ku mun fatawa, ma'ana ku ban shawara akan wannan al'amari na Sulaimanu. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, ba zan yanke wani hukunci ba, ba zan zartas da wani hukunci ba hatta tashhadun, har sai da yawun. Kalu, sai suka ce mata, nahanu ulu quwwatin, suka ce ranke daɗe, muna da ƙarfi, muna da ƙarfin makamai, wa ulu ba'sin shadidin, kuma mun iya yaƙi na tashin hankali. Wal amru ilayki, suka ce al'amarinki mun mayar gare ki, fanzuri ma za ta amurin, kawai ki yi nazari ki duba me za ki ba da umarni. In kin ce mu je mu kamo miki Sulaiman, mu je mu kamo miki shi. Idan kin ce mu je mu kashe shi a inda yake, mu je mu kashe shi. In kin ce mu bar shi, mu bar shi. Fanzuri ma za ta amurin. Qalat, sai ta ce, innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha. Tace musu irin waɗannan masu mulki idan sun shiga alƙarya, fata-fata suke da alƙaryar. Wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, kuma suka mai da masu izzan alƙaryar, manyan mutanen alƙaryar, ƙasƙantattun alƙaryar. Sai a zo a wayi gari ministoci a kurkuku, wadda bayi da abinci a gidansa yana yawo a gari. Allah sai ya ce wa kadhalika yaf'alun, haka ko suke yi. Amma sai ta ce, wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, ta ce abin da zan yi wa Sulaimanu, zan aika mishi da kyauta. Fanaziratun bima yarji'ul mursalun, sai na jira na ga 'yan aike na me da su dawo da shi, an karɓi kuɗi na ko ba a karɓa ba. Wallahi kaga hatta 'yan siyasan nan wallahi sukan yi wa malamai haka. Eh, a ga haka ne, abin lissafi ake yi. Wannan abu Bilkis ta fara musu, ta ce ba yakan Suleiman za mu yi ba, ba fada da Suleiman za mu yi ba, wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyya, tace zan tura da kyauta, fa naziratun bima yarji'ul mursalun, sai na jira na ga 'yan aikin da wani sako za su dawo, ya karɓa ko bai karɓa ba. Ka san wannan matan yau inda a ƙasar nan take da ta wahalar da jama'a. Eh, fa naziratun bima yarji'ul mursalun, haka ne. Akwai kyautar da za a baka kai malami, kyauta ce ta tsakani da Allah don a taimake ka ko amma alkhairi. Akwai kyautar da za a baka cin hanci. Jama'a mun fahimta? So lokacin da ta naɗa kwamiti da za su tafi su ga Sulaimanu da waɗannan kyaututtuka na gwalagwalai da duk abin da ta tara, sai ta bayar suka tafi. Falamma ja'a Sulaiman, lokacin da shi jagoran tafiyan ya isa wajen Sulaiman da shi da tawagarsa, Yana miƙa ma Annabi Suleiman kyauta daga wacce. Kala, sai Annabi Suleiman ya ce, atumiddunani bimali? Ya ce ni ne za ku kawo min kuɗi? Sai ya ce musu, fama atani Allahu khairun mimma atakum, abinda Allah ya ban ya fi alkhairi kan abin da ya baku. Kun san abin da ya sa Annabi Sulaiman bai karba ba? Saboda ya tuna abin da Allah ya bashi. Wato duk lokacin da zaka dinga, idan mace za ta tuna abin da Allah ya mata a gidan mijinta, ba za ta ɗebi abincinsa ta sayar ba. Jama'a mun fahimta? Idan ka tuna kai kana cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi ba za ka yi bidiya ba in kana tuna ni'imar. Annabi ya taɓa rantse wa Sayyidina Umar, ya ce law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Ya ce mishi wallahi yau in Allah zai tada Annabi Musa ba shi ba a taura, sai dai ya bi ne ya bi sunnata, in ji annabi alaihi salatu wassalam. Jama'a kuna fahimta? To addini ni'ima ce, ita ce cikamakin ni'imomi. Duk ni'imar da Allah ya maka, in ba ka da addini, ni'imar ka akwai gibi, ni'imar ba zai zama mafita ba. Idan ba addini, ‘ya'yanka ba za su zama mafita ba. In ba addini, dukiyarka ba za ta zama maka mafita ba. Duk abin da mutum ya mallaka ba zai taɓa zama mishi mafita ba har sai ya tsare addini. Malam don tsaye haka. Eh? A to, a na ga yayi haka. Afwan. ‘Yan uwa masu albarka, ‘yan uwa masu albarka, ku tsaya ku yi addini, ku tsaya ku yi addini, ku tsaya akan sunna, ku zan masu karɓan gyara, ku zan masu tsayuwa akan gyara in an muku gyara. Ka zan mai sadaukarwa akan addininka, ka zan mai haƙuri da juriya akan addininka, ka tuna tsayuwarka da akan addininka kyautata alaƙa ne tsakaninka da Ubangijinka. Tsayuwarka akan addininka kyautata alaƙa ne tsakaninka da Ubangijinka. Tsayuwarka akan addininka kare kanka ne daga azabar Allah. Tsayuwarka akan addininka neman dace ne da rahamar Allah da gidan aljanna. Idan mutum ya dace, ya samu dace ta har abada. Amma matukar, matukar, matukar baka tsare ba, baka kiyaye ba, baka lura da ni'imomi da Allah ya maka ba, to ba za ka taɓa tafiya akan hanya madaidaiciya ba. Hatta annabawa da manzanni, idan Allah ya zo zai yi magana da manzo, sai ka ji yana ce mishi, ka tuna ni'imar da na maka. Manzo fa, manzo. Yanzu mun karanta ayoyin mutane, ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum, ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum. Sai ka ji Allah yana cewa wa iskala Allah ya Isa ibn Maryam kur ni'mati alayka wa ala walidatika. Sai ya ce mishi, ya Isa dan Maryama, ka tuna ni'imar da na maka, ni'imar da na yi wa mahaifiyarka. Jama'a kuna fahimta? In fa za ka tuna abinda Allah ya ni'imtar da kai da shi, wallahi za ka iya wadatuwa da kowa koma bayan Allah.